Tuni dai shirye-shiryen ƙaddamar da sabon kuɗin nahiyar Afirka wato Afro ya yi nisa, inda aka ga jaridu sun fara fitar da samfur ɗin irin kuɗin. Wannan abu dai ya daɗe yana ciwa al'ummar ƙasar Afirka da tuwo a ƙwarya, ganin yadda Turawan mulkin mallaka irin su Birtaniya da Faransa da sauran irin su Portugal da Spain suka ƙi ɗagawa Afirkan ƙafa domin su amfanar da kansu. Irin waɗannan kuɗaɗe dai da ake so a kashe su a bai ɗaya, kuɗi ne wanda zai kasance idan aka ce Afirka ta Yamma, ƙasashen da suka haɗa da Najeriya da Nijar da Chadi da Burkina Faso da Ghana da su irin Benin za su kashe kuɗinsu na bai ɗaya. Idan aka ce sun samu damar mallakar irin wannan kuɗi, kasuwanci zai haɓaka da kuma tattalin arzikin wannan nahiya. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Wannan dai abu ya daɗe yana ciwa al'ummar ƙasar Afirka tuwo a ƙwarya, musamman al'ummar ƙasar Nijar, wanda su kwata-kwata ma ba a ba su damar yin kuɗin kansu ba. A makon da ya gabata ne shugaban ƙasar Nijar ɗin shi da kansa ya fito ya amai akan abin da ya dame shi, inda ya ce yana so su samu damar buga kuɗin kansu, sannan kuma ɗan lokaci kaɗan ya rage ya handin Obama da alaƙa da ƙasar Faransa. Irin wannan maganganu dai, wannan shine karo na farko da aka ga shugaban ƙasar Nijar ko kuma wani shugaba wanda yake kan mulki ya fito ya cire tsoro, kuma tsoron ma a nahiyar Turai, inda ya fito ya ragargaji wannan shiri wanda ya ce ya kamata a ce ƙasar Nijar sun fara mallakar kuɗin kansu. Amma ya yi waɗansu bayanai wanda ya yi jirwaye gami da kamar wanka, inda ya ce akwai matsaloli kuma da idan ka kafa kuɗin kanka, su wa'annan Turawa suna iya daƙile ka su hana ka kuɗin naka yi daraja. Ya kwatankwaci kamar kuɗin Najeriya, inda ya ce da yana so ya dawo alaƙar kuɗinsa da naira, inda za a kashe naira bai ɗaya tsakanin Najeriya da Nijar. Wayannan dai ƙasashe guda biyu da kuke gani, Najeriya da Nijar, a da ainihin su ƙasa ɗaya ne, amma Turawan mulkin mallaka saboda kar su amfanar da kansu, sai suka zo suka raba arewacin Najeriya suka miƙa shi, sannan kuma suka tsaga ƙasar gida biyu, ɗaya aka sa mata Nijar, ɗaya kuma Najeriya. Wannan ce za ka ga cewa a Najeriya an kasa garuruwa da dama wanda aka haɗe su, kamar akwai yankin kudu maso kudu da kuma kudu maso yamma, wanda za ka ga kwata-kwata babu wani mai kama da juna. Idan ka ɗauki ɗan arewacin Najeriya baka bambance shi da ɗan ƙasar Nijar. Haka idan ka ɗauki ɗan kudancin Najeriya baka bambance shi da ɗan Kamaru, musamman kamar Inyamurai kenan. Wannan ce dai shugaba Muhammadu Bazoum yake so ya dawo da tsohuwar alaƙar da take tsakanin Najeriya da Nijar domin a gudu tare a tsira tare. Amma shugaba Bazoum ya ce babban abin da ya fi tsorata shi akan wannan canjin kuɗi da za a dawo Najeriya shine ganin Najeriya kuɗinta kullum na kakkaryewa sakamakon matsala da aka samu ta tattalin arziki, wanda ya ce a wani ɓangaren kuma kuɗin sefa kansa yana da amfani domin baya karyewa kamar yadda naira take karyewa. Shi dai wannan kuɗi na Afro da ake so a ƙirƙiro za a zamanto cewa duk ƙasashen da suke tarayya da juna kamar Afirka ta Tsakiya za su iya yin kuɗin kansu. Haka kuma da Afirka ta Arewa, wato Northern Sahara kenan, su ma za su iya yin kuɗin kansu kuma su kashe shi bai ɗaya. Domin idan aka dawo kashe irin wannan kuɗaɗe, za a samu raguwar karyewar kuɗaɗen Afirka, wanda a kullum ake so Afirka su tsaya da ƙafarsu. Amma wata mugunta ta Turawan mulkin mallaka har yanzu sun ƙi barin wayannan 'yan Afirka su kasa sake. Kar mu cika ku da surutu dai, tuni dai mutane suke ta bayyana irin ra'ayinsu domin ganin an fitar da kuɗin Afro, ma'ana wanda zai kasance ana kashe shi kuɗin bai ɗaya, musamman a Afirka ta Yamma inda take da tarin yawan al'umma a nahiyar Afirka. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a channel ɗin AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Za mu ci gaba da kawo muku wannan sharhi akan fannin tattalin arziki a wannan channel mai albarka. Sai mun.